من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 15 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 248. In ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe mun fara karatu cikin Kitabus Saidi wadh-dhaba'ihi ma yu'kalu min al-hayawan, ko Kitabu as-Saidi wadh-dhaba'ihi na ma yu'kalu min al-hayawan. Mun fara da babi na farko, babun as-saidu bil kilabil mu'allama, kuma mun yi karatu, mun yi hadisi guda ɗaya, hadisin Adi ibn Hatim, hadisi mai lamba ta 1244. Da haka yau za mu tashi hadisi mai lamba ta 1255. Haka ne?
Na'am. Ai baka lada.
Al hadisu, hadisi mai lamba ta 1255, hadisu Adi ibn Hatim, shi ma dai hadisin daga Adi dan Hatim, Allah ya kara masa yadda. Qala Adi ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qultu, nace da shi, inna qaumun, mu waɗansu mutane ne, nasidu bi hadhihi alkilab, muna yin farauta da waɗannan karnuka. Faqala, mana yana ba da labari tun kafin zuwan musulunci ga abin da suka kasance suna yi. Yanzu musulunci ya bayyana, sun zo sun shiga musulunci, shin abin da suke daidai ne ko kuma ba daidai ba ne? In daidai ne su ci gaba da yi, in ba daidai ba ne a gyara musu. Shine ma'anar tambayar. To shine faqala, sai annabi ya ce da shi, idza arsalta kilabakal muallama, idan ka saki karnukanka waɗanda suke da ilimin farauta wanda ka koya musu, wa zakarta smallahi, kuma wajen sakarsu da cuna su sai kai bismillah, fakul mimma amsakna alaikum, to duk abin da suka kama muku kwa iya ci. Ana nufin ko sun kashe, shine wa in qatalna, ko sun kashe. To wannan gabar, idza arsalta kilabaka almuallama wa zakarta smallahi fakul mimma amsakna alaikum wa in qatalna, sharhi ne na aya cikin suratul Maida. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullahu fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru ismallahi alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Da haka ina ƴan kalakato da suke cewa Qur'ani baya, hadisi baya fassara Qur'ani. Ka karanta wannan aya tiryan tiryan, ka biyo wannan hadisin tiryan tiryan, zaka ga hadisin yana daɗa fito maka da ma'anar ayar. Ita dai aya ta yas'alunaka, suna tambayarka. Shin a nan Adiyu ba tambaya yayi ba? Aya ta ce suna tambaya, bata faɗi suwaye masu tambayar ba. Hadisi kuma ya fayyace mana Adiyu dan Hatim ne ya zo yayi tambayar shi da ire-irensa. Yace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi. To ita kuma aya sai ta ce yas'alunaka, suna tambayarka. Dan Allah babu daidai? Ko so kake yi sai Qur'ani ya ce yas'aluka Adiyu ibn Hatim huwa wa wana wa wana wa wana tukuna? Shi Qur'ani ba zai haka ba. Qur'ani dai ya tabbatar da an yi tambayar, hadisi kuma sai ya zo ya tabbatar da an yi tambayar kuma ya faɗi waye yayi tambayar. Ina cin karo a nan? Qur'ani ya ce an yi tambaya, bai faɗi wanda ya tambaya ba. Hadisi ya zo ya ce an yi tambaya kuma ga wanda ya tambayar. Ƙarin bayani bai fito ba?
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai mutane bayani. Yanzu a nan annabi yana maka bayanin waye ma yayi tambayar, ga sunansa ta hanyar riwaya. To sannan Qur'ani ya ce qul ka ce da su, amsa kenan ko, uhilla lakumut tayyibat, an halatta muku dukkan daɗaɗa. Wama allamtum min aljawarihi mukallibin, daga cikin daɗaɗan akwai abubuwa na farauta. To amma dabbar farautar da kuka koya mata ilimin farauta, duk abin da ta kamo muku to kwa iya ci, shi ma yana cikin daɗaɗa. Shine wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Sai Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga duk abin da dabba farauta ku mai ilimi ta kama muku. Anan ma manzo Allah ya ce fakul mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da dabba farauta ta kama muku. Wa in qatalna, koda ta kashe, Qur'ani bai ce in ta kashe a ci ba, kawai ya ce abin da ta kama. Zai yi ta kama ta kashe, zai yi ta kama ba ta kashe ba. Wanne za a ci, wanne ne ba za a ci ba? Qur'ani ya ce in dai ta kama, to hadisi kuma ya ce ko da a ce ta kashe garin kamawar. Wannan ba ƙarin bayani ba ne? Zai yi dabba farauta ta kama ta kashe kan ka zo, zai yi ta kama ba ta kashe ba ka zo ka tarar. In ta kama ba ta kashe ba ka tarar, wannan ba matsala, sai ka yanka. Amma da ta kama sai ta kashe, shin yanzu mushe ne ba za a ci ba? A'a. Manzo Allah ya ce wa in qatalna, ko ta kashe ko sun kashe ka iya ci. Wannan ma ba ƙarin bayani ba ne? To ga ƙarin bayanin da Qur'ani bai faɗa ba, amma hadisi yayi sharhi. Sai manzo Allah ya ce illa an ya akulal kalbu, sai dai karen da ya kama maka bayan ya kashe sai ya fara ci. Kaga shi Qur'ani caye in ya kama maka, bai ce in ya kashe ka ci ba. Hadisi sai ce ko ya kashe ka ci, amma da sharaɗin kada ya zama ya fara ci. Nan ma Qur'ani bai faɗa ba. To kaga dole kuma mutane suna buƙatar su san wannan. Kare ne ya kama maka dabba farauta bayan ka cuna shi kuma kayi bismillah, amma da ya kama ta ya kashe, kan ka zo kuma sai ya fara cin kayansa. Kaga ya nuna shi ma yana da buƙata. To shine sai manzo Allah ya ce illa an yi akulal kalbu, sai dai in karen ya fara ci to a nan ba za ka ci ba. Mun riga mun faɗi dalili a baya. Saboda me? Kaskanci ne mutum ya koma cin ragowar kare. Duk wanda kaga kana cin ragowar sa, ka yadda me? Ya fi ka ko daidai kuke? Yanzu dan adam ya koma cin ragowar kare? Kuma shi kare a halittar da Allah ya masa yana da guba a bakinsa. Shi yasa a shari'a aka ce ko baki ya sa maka a kwano sai ka wanke sau nawa? Sau bakwai, kuma ka zubar kakkaci. Sannan dole a wankewa sau bakwai kuma ka sa ƙasa ko a ta farko ko a ta ƙarshe. Wanda hatta kafirai wanda ba musulmai ba, kiristoci, likitoci sun gano cewa a bakin kare akwai bacteria, wasu ƙwayoyin cuta, kuma ba wani chemical da yake kashe su a duniya sai ƙasa. Manzo Allah ya faɗi wannan labarin, ya faɗi wannan maganin, ya yi wannan research ɗin sama da shekara 1500 baya. Su sai yanzu suke ganowa. Abin mamaki, yau maguzawan arnan da ba su yadda da annabi ba suna yadda da maganganunsa, suna ganin su a aikace a ilimi, amma yau wani yana tutiyar wai shi musulmi ne amma bai yadda da magana annabi ba. Wannan in ka ce arna sun fi shi lalacewa, kai kuskure? Ai yafi arna lalacewa, kai kuskure? Yafi arna lalacewa. Akwai mutanen da dabba ta fi su amfani. In ka ce wannan dabba ta fi shi amfani, ba kai kuskure ba, ba wulaƙanta shi kai ba. Akwai matsayin da ɗan adam yake wulaƙanta kansa, dabba sai ta fi shi kima. Idan mutum ya zama ya kafircewa Allah, yana shirka, to Allah ya ce gwanda kare da shi, gwanda jaki da shi, gwanda akuya da shi. Kaga dai ƙarshen lalacewa a kwatanta ka da irin waɗannan. Shine Allah madaukakin sarki ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Kamar dabbobi suke, kai wallahi gwanda ma dabba da su. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Suna da hankali amma baya da amfani. Hankalin da Allah ya wa dan adam dan ya gane gaskiya, amma su ba sa gane ta da shi.
Suna da ido amma bai da amfani. Allah ya wa ɗan adam ido dan ya ga gaskiya ya amfani da ita. Sun ga gaskiya ba ta yi musu amfani, haka idon su bai da amfani. Suna da kunnuwa irin na mutane. Allah ya wa ɗan adam kunne ne dan ya ji gaskiya ya aiki da ita. In sun ji ba su amfani da ita, to me amfanin kunnen su? Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa an ya'kula al-kalbu, sai dai shi karan farauta idan ya kama wa mai shi abin farauta bayan ya sake shi yayi bismillah wajen sakarsa, amma da ya kama kuma sai ya fara ci. Manzo Allah ya ce fa inni akhafu ay yakuna inna ma amsakahu ala nafsihi, abin da nake jiye maka tsoro karan nan kansa ya kama wa ba kai ba. To in kwa kansa ya kama wa ba kai ba, bai kamata kai kuma ka ci ba. Domin abin takaici ne, koma baya ne, kaskanci ne mutum ya koma yana cin abin da kare ya ci. Wannan zai nuna maka kima da daraja ta musulmi. Idan musulmi ya yi imani, ya yi aiki da shari'ar musulunci, to kimarsa ta fi ta kare. Amma in ba haka ba fa, daidai suke, sai ma kare ya fi shi, wal iyazu billah. An gane ko? Shi yasa zaka ga idan mutum ya lalace sai a kwatanta shi da kare. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina faqasusil Qasas la'allahum yatafakkarun sa'a masalan alqaumul ladhina kadhabu biayati llah wa anfusahum kanu yadhlimun man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
Baka lada.
Da haka Allah subhanahu wata'ala ya kimanta dan adam, bai kamata shi kuma dan adam ya wulaƙanta kansa ba. Ta yaya dan adam zai wulaƙanta kansa? Ya kibin mahaliccinsa. Da ya kibin mahaliccinsa, ƙarshen wulakanci ya kare a kansa. Kare sai ya fi shi kima, kare sai ya fi shi daraja. Shi yasa za ku ga kafirai duk da suna tutiyar ci gaba da wayewa, arnan turawa da sauransu suna ganin su sun waye sun ci gaba, amma za ka ga suna cin abinci tare da karnuka. Wannan ya ku nuna angulu ta koma gidanta na tsamiya, daman abokan juna ne, daidai suke. Amma shi ko musulmi ina, ya wuce wannan. Ka ci abin da kare ya ci, a'a. Kuma akwai ɗabi'un da in kana yi sai a ce ka zama kamar kare, ma'ana ka koma baya. Misali manzo Allah ya ce duk mutumin da zai yi kyauta ya koma ya ƙwace, kamar kare ne da yake amai ya dawo ya lashe. Wannan ci gaba ne? Kaskanci ne. To da haka annabi ya ce fa inni haqiqa ni akhafu, ina jiye maka tsoron ay yakuna innama amsakahu ala nafsihi, karanka ya zamo dan kansa ya kama. To in dan kansa ya kama karkaci. Wa in khaladaha kilabun, to idan kuma ka saki karanka na farauta kai bismillah, amma wajen kamawa sai ka zo ka tarar da karnuka da yawa, aka rasa gane waye ya kashe dabbar farautar, naka ne ko na wasu. Domin kamar yadda na gaya mana haka tana faruwa a daji. Mafarauta sukan shiga daji da yawa daban-daban, wasunsu musulmi, wasunsu maguzawa. An gane ko? Kuma yanzu nan barewa za ta iya giftawa, kowa kuma ya saki karansa. Karnukan nan duk su tafi kama barewar nan, sai a je a tarar barewar gata ta mutu, karnukan kuma suna kewaye da ita, kowa ya zaro harshe yana haki, to sai a rasa waye ya kashe ta. An gane ko? To shine idan an samu irin haka kuma a musulunci me hukuncin? Shine manzo Allah ya ce wa in khaladaha kilabun min ghairiha, idan ka tarar da wasu karnukan sun yi tarayya da naka suka kashe dabbar farauta, to fala ta akul, karkaci, domin baka san karan waye ya kashe ba. In karan kafiri ne ya kashe shi, ba a bismillah ba wajen tura shi, shi bai da ilimin farauta, to da ka bai halatta baka ci. Kamar dabbar da kafirin ne ya yanka da kansa, zaka ci? Zaka ci ba. Al-Imam an-Nawawi yake cewa qauluhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, fa in akala fala ta'kul, in karinka ya fara cin dabbar farautar da ya kama maka kai kaka ci. Sai ce hadhal hadithu min riwayati Adi ibn Hatim, wannan hadisin a ruwayar Adi dan Hatimu ne, wa huwa sarihun, Kuma ya fito da magana a fili fi man'i akali ma akalat minhu aljariha, cikin hana cin dukkan abin da dabba farauta ta fara ci kafin mai farauta ya zo ya kama ta. Sai ce waja'a fi sunani Abi Dawud, hadisi ya zo cikin sunan na Imam Abi Dawud wa ghairihi da waninsa, bi isnadin hasan, da sanadi mai kyau, an Abi Sa'laba, daga Abi Sa'laba al-Khushani, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu, annabi ya ce da shi: kul, kaci, wa in akala minhu al-kalbu, ko karen ya fara ci. To ya zami mu hada wannan hadisin na sunan Abi Dawud da wannan hadisin da muka karanta? Shi wannan ya hana, shi kuma wancan ya halatta. Ya za a hada? To shine malamai suke bayani. Imam an-Nawawi ce wa ikhtalafa al-ulama fihi, malamai sun yi saɓani game da waɗannan hadisai guda biyu. Wancan ya ce kar a ci in kare ya fara ci, wannan kuma ya ce a iya ci. Faqala Shafi'i, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ya ce fi asahi qawlaihi, cikin mafi ingancin maganganu guda biyu da aka rawaito daga Imam Shafi'i, ya ce idza qatalathu al-jarihatu al-mu'allama min al-kilabi was-sibai wa akalat minhu fa huwa haramun. In dai dabbar farauta wacce aka koya mata ilimin farauta, ko kare ce ko zakoki ce, ma'ana dangin dabbobin ƙasa masu faratu, wa akalat minhu, kuma sai suka fara ci, fa huwa haramun, to haramun ne a ci. Ma'ana dogaro da hadisin farko kenan ko hadisin Adi ibn Hatim wanda muke karantawa yanzu. Sai ce wa bihi qala aktharul ulama, mafi yawancin malamai da wannan hadisi suka yi fatawa. Minhum, daga cikin malaman akwai Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai, wa Abu Huraira da Abu Huraira shi ma cikin sahabbai, wa Ata da Ata dan Abi Rabah shi kuma cikin tabi'ai, wa Sa'id ibn Jubair da Sa'id ibn Jubair shi ma cikin tabi'ai, wal Hasan da Hasan al-Basri, wa Sha'bi da Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, wa Nakhai da Ibrahim an-Nakha'i, wa Ikrima da Ikrima maula ibn Abbas, wa Qatada da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, wa Abu Hanifa da Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Duk waɗannan malaman da muka jero duk sun yi fatawa da hadisin Adi dan Hatim cewa in dabbar farauta ta kama ta fara ci ba a ci. To shi kuma hadisin Abu Sa'alaba fa sai cewa ashabuhu, duk almajiran Imam Abu Hanifa su ma akan wannan fatawa suka tafi, wa Ahmadu, Ahmad ma haka, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya, wa Abu Thawr da Abu Thawr, wa Ibn al-Munzir da Ibn al-Munzir, wa Dawud da Dawud ibn Ali az-Zahiri. Sai ce wa qala Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Salman al-Farisi wa Ibn Umar wa Malik. To haka nan da Maliku shi kuma da Salman al-Farisi da Sa'ad dan Abi Waqqas da Abdullahi dan Umar, su kuma sun ce yahillu, ya halatta a iya ci. Kenan su sun yi fatawa da hadisin wa Abu Sa'alaba al-Khushani wanda yake cikin sunan Abi Dauda. Sai dai Imam an-Nawawi ya ce wa huwa qaulun da'ifun, wannan magana ce mai rauni. Hikimar kawo wannan saboda kada wani ya ci karo da wancan hadisin kuma ya taba jin wannan abin ya rikita shi ko. Da haka hadisan duk guda biyu malamai sun san su, amma da wannan da muka karanta ake aiki, domin hatta ta fuskar inganci wannan yafi. Wannan muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim ne suka rawaito, wannan kuma Abu Dauda ne ya rawaito. Ƙarfin ingancin hadisan Abu Dauda ba su kai ƙarfin ingancin Bukhari da Muslim ba. Sai ce wa hatajja haula'i, su kuma wayannan Imamu Malik kenan da Imamu Abu da Salman al-Farisi da Abdullahi dan Umar, hujjarsu shine sun kafa hujja bi hadisi Abi Sa'laba, da wannan hadisi na Abu Sa'laba wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, wa hamalu hadisa Adiyin ala karahati tanzihi. Sai dai su a wajen su hadisin Adi da ya hana ci ba wai dan haramun ba ne cin, a'a dan ba a so ne, karahatu tanzihi, dan kyamata da tsafta, amma ba wai dan haramun ba. An gane ko? Wa hatajjal awwaluna, su kuma na farkon sun kafa hujja bi hadisi Adiyin, da hadisin Adi wanda muka karanta yanzu. Nawawi ya ce wa huwa fi sahihaini, kuma shi hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, ma'a qaulillahi azza wa jalla, kuma dalili doriya akan haka saboda Allah mai girma da boya ya ce fakulu mimma amsakana alaikum, ku ci abin da dabba farauta ta kama muku. Kuma wannan hadisin ma ya faɗi wannan gaba. Da haka hadisin yana da muwafaka da Qur'ani kuma ya fi ƙarfi ta fuskar inganci. To sannan sai suka ce wa hadha, shi kuwa dabbar farautar da kare ya kama ya fara ci, ai ba kai ya kama ba, dan da kai ya kama ba zai ci ba. Shi kuma Allah ya ku ci abin da ya kama muku, ma'ana ya kama dan ku. To in ya fara ci ya nuna ba dan kai ya kama ba. Shine Imam Nawawi ya ce malamai sun ce wa hadha mimma lam yumsik alaina, wannan ko yana daga cikin abin da ba dan mu ya kama ba, domin da dan mu ya kama ba zai ci ba.
Da haka wa qaddamu hadha alhaditha wa qaddamu hadha ala hadisi Abi Sa'laba li'annahu asahu, sun gabatar da wannan hadisi na Adi ibn Abi Hatim, ibn Hatim kai, akan hadisin Abu Sa'laba, ya ce li'annahu asahu, dan yafi inganci. An gane ko? Wa minhum, daga cikin malamai, man ta'awwala hadisi Abi Sa'laba, akwai wanda suka fassara hadisin Abu Sa'laba da fassarar alama idza akala minhu ba'da an qatalahu, bisa ga dabbar da karen ya fara ci bayan ya kashe, wa khallahu wa faraqahu, kuma da ya ci din sai ya tafi ya batta a nan inda take. To kaga yanzu ta zama ragowar sa 100%, kai ba za ka zo ka ci ba. Suka ce thumma ada, sannan ya sake dawowa, fa akala minhu, ya sake ci, fa hadha la yadurru, to da haka wannan ba zai cutar ba. To wannan fa hukuncin ya takaita ne akan kare da kuma dabbobin farauta makamantansa. Na ce mana cikin dabbobin farauta har da damusa. Damusan nan da kuke gani ana iya farauta da ita. Idan aka kamo ta tun tana yarinya karama, aka dawo da ita cikin gari, ta tashi da karnukan gari, ta koyi cin abinci irin na karnukan gida, to zaka samu ita bata cin nama. An gane ko? Saboda me? Bata tashi a dawa ba. Domin a daji ne ba su da abincin da za su ci, dole sai dai su yi farauta su ci ɗanyen da jinin. Amma in ka kawo su gida, kai musu tarbiya irin ta dabbar gida, in an yi abinci a gida a zuba mata ta ci, nama sai gashashe za a bata ta ci, to ko ɗanyen ka bata zaka ga ba za ta ci ba. Yanzu ka gwada ka gani, idan kana so ka tabbatar da haka, samu mage tun tana yarinya, in ka fara bata ɗanyen nama, da cin ɗanyen nama za ta tashi. Amma idan baka saba mata da cin ɗanyen nama ba, dafaffe irin wanda kake ci kake bata take ci, to ko ran sallah kana yanka nama ba za ta zo ta ci maka nama ba, dan bata saba cin irin wannan naman ba, ita ma ba za ta ci ɗanye ba. To damusa ma da zaki da sauran dabbobin dawa ana yin haka, sai a kamo su sai a dawo da su cikin gari. Tun suna yara sai a musu kiwo irin na dabbar gari, to sai a koya musu ɗabi'a irin ta kare, farauta, su ma sai a rinka farauta da su. To idan ka tafi daji da irin waɗannan damusoshin, in ka ga barewa ka cuna su suka je suka kama, ba za su ci ba, su ma jinin ƙarni yake musu, ba su saba ci ba. To ire-iren waɗannan su ne waɗanda idan suka fara ci ba a ci a wajen farauta. An gane ko? To amma ai farauta ba da iya waɗannan kaɗai ake yi ba, ana farauta ma da me? Tsuntsaye, ana farauta da igil, mikiya, shaho, shirwa, duk waɗannan su ma ana koya musu me? Farauta. Hankaka, duk ana koya musu farauta. Da haka yanzu idan ka koya wa hankaka farauta, idan ya hango dabbar farauta ka cuna shi, zai tafi da gudu kuma ya je carab ya kama maka ita ya danne, sai ka zo ka cin mata. Angulu haka, mikiya haka, duk ana koya musu. To shin su ma irin waɗannan idan suka kama suka fara ci ba a ci? Domin mu lura da kyau, ita aya tana magana ne akan dangin karnuka, dabbobin ƙasa masu faratu, ba ta magana akan me? Tsuntsaye ba, dabbobin sama. Yas'alunaka ma za uhilla lakum, uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah. To shine dan ala koro na ilimi, Imam an-Nawawi yake cewa wa amma jawarihu at-tayri, amma sauran dabbobin farauta irin tsuntsaye waɗanda suke tashi a sama kenan, idza akalat mimma sadatu, su idan suka fara ci daga abin da suka farauce shi, fal asahu, zance mafi inganci, inda ashabina, a wajen ma'abutanmu. Ma'abutan suwa kenan? Imam an-Nawawi, tunda shi yake wannan maganar. To su waye ma'abutan Imam an-Nawawi? Shafi'awa, saboda shi ba Shafi'e ne. Idan malami dan Malikiya yana magana sai ya ce inda ashabina, a wajen ma'abutanmu, mutanenmu, yana nufin Malikawa. In ba Shafi'i ne ce inda ashabina, yana nufin a wajen ma'abutansu Shafi'awa. To haka in ba Hanafi ne, in ba Hanbali ne. Da haka ya ce fal asahhu inda ashabina, zance mafi inganci a wajen ma'abutanmu, yana nufin Shafi'awa. Warrajihu, kuma mafi rinjaye, min qauli Shafi'i, cikin maganar Shafi'i, taharimuhu, shi ma wannan din ya haramta. An gane ko? Sai ce wa qala sa'irul ulama, ya ma wasu daga cikin malamai suna cewa bi ibahati, ya halatta a iya cin shi wannan, li'annahu la yumkinu ta'lima haka zalika, domin su dabbobin farauta na sama, tsuntsaye, ana koyar da su, Amma ba su fiye iya koya ba kamar dabbobin ƙasa. Sai ka koya wa kare abu ya ƙware, amma dabba a sama, shirwa ko shaho, zai wahala ta iya ƙwarewa kamar ta kare. Saboda daman asalin farautar tawaye ta kare ce. Su kawai ana koya musu ne su kwaikwaye shi, to in suna kwaikwayonsa ba sa iya ƙwarewa kamar shi. To da haka su sai aka yi afuwa dangane da in sun fara ci, domin ta yiwu su ba su san haka ba. Amma shi kare ana koya masa baya ci. Yanzu idan kai wa karenka tarbiya, da kare da kyanwa, dabbobin da ake rayuwa da su a gida, za su rinka abin da zaka sha mamaki kamar mutum ne yayi. Kamar mutum. Ane wa kare tarbiyyar da za ta baka mamaki, sai abin da wani abin ma ɗan adam ba zai iya ba, na intelligence, abu na ƙwaƙwalwa. Yanzu kare ana koya masa ɗabi'ar jin ƙanshi da wari da kaza da kaza. Da haka kare yanzu idan wani ya zo da wiwi a aljihunsa sai ya kama shi. Kai ko yanzu sai kai ta buɗe aljihu, amma shi ba ruwansa ne, kawai da ya bi shinshina zai gane wannan akwai wiwi. Ba kwa ganin sa airport suna bin ƙwayoyi, masu fataucin miyagun ƙwayoyi, wasu karnuka ne suke tona asirinsu. Kai ba wannan ba, kare wayewarsa ta kai har bom ana koya masa sanin jin warin bom. Da haka yanzu a wajen sojoji kare yana iya gano akwai bom a waje kaza. To duk suna irin wannan. Kare yana iya sanin wannan abincin na mai gidansa ne, ba zai ci ba. Duk koyunwa za ta kashe shi ba zai ci ba, an koya masa. Sai ya jira an zo an bashi nasa, amma ba zai ci naka ba. A labarin magana jari ba, wata rana wani kare an aje abincin mai gidansa. To ashe a saman ɗakin mai gidan, ko sarki ne ko waziri ne, akwai baƙin kumurci. Baƙin kumurcin ya ga abinci a ajiye, ya sauko daga rufin ɗaki ba a san da shi ba, ya zo ya ci abincin, ya zuba guba. Ya mayar, ya zuba guba ya tafi. Mai abincin ya zo zai ci, kare a tafau ya ƙi yadda. Ya ƙi yadda ya bari ya ci, saboda kare ya yi me? Ya ga maciji ya ci, ya zuba guba. To a ƙarshe dai shi karen shi ya escaping ɗin shi wannan. To da haka dabbobin ƙasa sukan koyi abu su iya shi sama da dabbobin sama. To shi yasa wasu malamai suka ce ita dabbar sama ko da an koya mata farauta, an cuna ta taje ta kama abin farauta, idan ta kama ta kashe ta fara ci, in an zo a iya ci. Amma shi ma zance mafi inganci ba za a ci ba. Shine ra'ayin Imam Shafi'i da mafi yawan ƴan mazhabar Shafi'iyya. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1256. Hadisu Adi ibn Hatim, hadisin dai na Abdi dan Hatim ne, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama anil mi'rab. Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da kere, wani kulki da ake fekewa wani lokaci a sanya masa ɗan ruwa na ƙarfe wanda ake farauta da shi. Idan ka bi dabbar farauta, ka bi ta, ka bi ta, ka ƙure mata gudu, amma ta gajiyar da kai, sai ka jefe ta da shi. To shi ake kira al-mi'rab da Larabci, da Hausa mu ce kere. Shine Bahaushe yake karin magana ce in kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗu. To ya ce na tambayi Annabi game da kere, ma'ana wannan kulki da ake jifan dabba da shi. Faqala, sai Annabi ya ce idza asaba bi haddihi, idan keran ya caki dabbar farautar da daidai wajen kaifin jikinsa, in an sa masa ƙarfe kenan, domin akan sa masa ƙarfe a wasa ƙarfen ya zama kamar wuƙa. To idan aka jefi dabbar farauta, keran sai je ya yanke ta da wajen kaifin. Manzo Allah ya ce fa kulto ka ci. Ana addinin musulunci komai dalla dalla, komai filla filla. Wa in asabahu bi ardihi, amma idan keran bai samu dabbar da wajen kaifin ba, sai ya same ta da wajen kotar, amma duk da haka kuma sai ya buge ta, kuma sai ta faɗi ta mutu, sai Annabi ya ce fala ta akul, karkaci. Me bambancin? Fitar jini, yawwa. Idan kere ya samu dabbar farauta da wajen kaifin wukarsa, zai yanka ta, in ya yanka ta me zai fita? Jini. Amma idan ba da wajen kaifin ba ne, sai ya dake ta da kotar, sai ta faɗi ta mutu, jini ba zai fita ba, saboda ba a huda jiki ba ko? To a wannan lokacin ta zama me? Ta zama mushe, ma'ana ta yi kume kenan. Jinin da aka dake ta bai fita ba, ai ya kume a jikinta yanzu.
To da haka yanzu in ka zo ka ci, kai kuma zaka ci cuta, zaka ci cuta. Daman mun sha faɗa hikimar da yasa shari'a ta ce a yanka dabba in za a ci, wai dan me? Dan jini ya fita. Shi kuma galibi fitar jinin yana fita ne da cututtukan da ke jikin dabbar. Shi yasa aka hana ka ci wacce ba a yanka ba, saboda in tana da cuta to cutar tana yanzu jikinta a haɗe da jininta, in ka je ka ci sai ka ɗauki cutar. To shine manzo Allah ya ce idan kere ya daki dabba bai fasa jikinta jini ya fita ba, to kada a ci. Fa innahu waqizun, ya zama hukuncin mauquzatu. Mauquza ita ce dabbar da aka shaƙe ko aka makare ko aka bige ta da mota sai ta faɗi ta mutu, ba a yanka ta ba. Ma'ana wacce aka yi wa kume, jini ya kume mata ta mutu. Cikin dabbobin da Allah ya haramta, wal mauquzatu wal mutaraddiyatu wan naihatu wama akala sabu illa ma zakkaitum wama dhubiha ala nusub. Da haka manzo Allah ya ce fa innahu, a wannan lokaci ita dabba farautar waqizun ta zama mauquzatun. Qultu, Adiyu dan Hatim ya ce sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ursilu kalbi wa usammi, ina cuna karena dan ya kamo min dabba farauta, kuma nakan yi bismillah, in sake shi in ce bismillah sai ya fita a guje. Fa ajidu ma'ahu ala saidi kalban akhara, amma kuma sai in zo in tarar ya kama min farauta, amma ba shi kadai ba, shi da wani karan. Lam usammi alaihi, shi ɗaya karan ba ni na tura shi ba, ballantana ya zama na yi masa bismillah. Wala adari, kuma ban ma sani ba, ayyuhuma akhadha, shin wanne karan ne ya kama dabba farautar ya kashe, na wanne ko wancan? Qala, sai annabi ya ce da shi la ta'kul, in ka tadda irin haka karkaci, inna ma sammaita ala kalbika, domin kai kayi bismillah ne kadai akan karanka, walam tusammi ala al-akhari, ɗaya karan ba kai bismillah akan sa ba. An gane ko? To da haka wannan yana daɗa nuna mana dai irin yadda addinin musulunci yake a fili dalla dalla. Duk abin da zaka ci sai da aka gaya maka hukuncin sa, duk abin da zaka sha sai da aka gaya maka hukuncin sa na halacci ko na haramci, duk tufafin da zaka sa sai da aka yi maka bayani dalla dalla na halacci ko na haramci. To kaga idan mutum ya ci haram da gangan kansa, ba wai dan Allah bai masa bayani ba, mafarauci ne kai, ga bayani dalla dalla. In ɗan kasuwa ne kai mai da siyarwa, a babin kasuwanci ba abin da ba a yi maka bayani ba, dalla dalla, filla filla, komai an yi maka bayanin sa. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Da haka duk wanda ya saba wa Allah da gangan to bai da wani uzuri kuma cikin abinci ko abin sha ko tufafi. Imam Sindi As-Sindi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kuma da shi Adi dan Hatim ya ce, sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallama anil mi'rab, na tambayi Annabi game da al-mi'rad. Mi'rad shine kere. Sai ya ce to ga yadda dabdin kalmar mi'rad take, ya ce bi kasril mimi, mi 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 ake cewa, mimun ɗin nan kasra ake mata mi, wa sukunil aini, ainin din kuma dauri ake mata mi. An gane ko? Daduhu mu'jamatun, sannan dadun din mai ɗigo ce, shine mi'rad. Sai ce khashabatun thaqila, wani itace ne ko wani kota ce thaqila mai nauyi, au asan ko sanda, fi tarafiha hadidatun, a gefansa ana sa ruwa na abin nan na wuka, au sahamun ko a sa kibiya, la risha lahu, amma babu jawaska a jikinsa. Rish shine gashin dabba, rishu a larabci shi ake kira rishu, gashin dabba. Da Hausa ana ce da shi jawaska. An gane ko? Domin bambancin gashin mutum da gashin kaza ɗaya ne. To idan mutum bai iya Hausa ba sai ce gashin kaza, ba a cewa gashin kaza. Ka ce gashin kaza kuma ka ce gashin mutum iri ɗaya suke. Amma in ka ƙware a Hausa, shi gashin kaza sunansa jawaska, gashin mutum kuma gashi. To da larabci suna ce da shi rishu. Yawwa. To shine ya ce aw sahamun ko kuma kibiyar da la risha lahu, babu jawaska a jikinta. Za ku ga idan an yi kibiya, ai ana ɗaura mata gashin ko zabo ko wani gashi a bayanta. To shi mi'rab kere ana yin sa ai masa kibiya a gaba, amma a ƙarshen ba a ɗaura masa wannan gashin na ko dai zabo ko gashin abin nan yake da suna ɗawisu ko makamancin haka. To shine larisha, babu jawaska a jiki. Hadisi mai lamba ta 1200.
257, hadithu Adi ibn Hatim, hadisin dai Adi dan Hatim radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama an saydil mi'radi, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama game da farautar kere. Kala sai annabi ya ce da ni ma asaba bi haddihi, abin da keren ya same shi bi haddihi da kaifinsa, fa kulhu, kaci in ya kashe ko ya mutu. Wa ma asaba bi ardihi, abin da kuma keren ya taba shi da kotarsa, fa huwa waqizun, to ya zama kumamme, kume ba za a ci ba, ya zama dabba mauquza ko. Yace wasu altuhu, kuma na tambayi annabi an saidil kalbi game da farautar kare, fa kala sai annabi ya ce ma amsaka alayka fakul, duk abin da ya kama maka ka ci. Yana nufin karen da aka koyar da shi ilimi kuma wajen tura shi aka yi bismillah, an gane ko? Abinda wannan yake nunawa, shi wannan Adiyu dan Hatim din mafarauci ne. Da haka shi yasa hadisan farauta daga bakinsa aka ji. Kamar yadda zaka samu wani sahabin da shi kuma dan kasuwa ne, shi kuma sai dai ka samu hadisan me kasuwanci a bakinsa. To me wannan yake nuna maka? Sahabbai suna bin diddigi wajen sana'arsu, suna tambayar halal da haram ɗinta. Amma yanzu zaka iya samun mutum a Kano shekararsa 40, 30, 50 yana kasuwanci, bai taɓa zuwa gaban malami ya buɗe littafi ya karanta babin kasuwanci ba. Kuma ba ranar da zai yi wannan, kuma bai damu da yi wannan ba. Shi kawai halal abin da ya shigo hannunsa, wanda bai shigo hannunsa ba shine haram. Duk abin da ya shigo hannunsa ci yake yi. To ya zaka ka zauna lafiya? Ba ka taɓa zauna lafiya ba. Zai wahala kai kasuwancin ka gama lafiya. Ƙarshe sai ka gama tara kuɗin, hawan jini ya bige ka, saboda yake halal yake haram ne. Kuma hawan jinin fa ba na komai ba, na lissafi, kuɗin ne suka yawa suka kashe ka. To da haka mu yi hattara, duk abin da muke na sana'o'i mu rinka sanin menene hukuncin su, saboda ita wannan sana'ar da kake ganin kana yin ta ibada ce. Yadda ka san ka zo masallaci kai sallah, dole sai ka san yadda ake tsarki da alwala. Haka in zaka shiga kasuwa, dole sai ka san yadda ake siye da sayarwa. Ana shiga aljanna a kasuwa, ana shiga a masallaci. Wani duk sallarsa ba sallarsa ce za ta kai shi aljanna ba, kasuwancinsa ne zai kai shi aljanna. To in bai kyautata ba ya zai shiga? Haka Allah ya karkasa. Wani ta kasuwarsa ce sanadiyar aljannarsa, wani ofishinsa ne sanadiyar aljannarsa, wani farautarsa ce sanadiyar aljannarsa. Kuma wannan yake nuna maka shi musulunci shakundum ne, komai ya taba. Musulmi bai isa ba ya samu kansa a wata sana'a ya ce ai wannan sana'ar mu ba ruwanmu da musulunci, gaban kanmu muke. Ƙarya kake yi. In ofis ne, musulunci ya koyar da yadda za a yi ofis. In kasuwanci ne, musulunci ya koyar da yadda za a yi kasuwanci. In noma ne, musulunci ya koyar da dokoki da ka'idojin noma. Komai da komai, ba abin da addininmu ya rage mana. To shi yasa wancanan ka dole su yi mana hasada, saboda mu muna da tsari, su ba su da tsari. Mu hatta ban ɗaki zaka shiga akwai dokoki da ka'idoji. Hatta tsugunan ba haya zaka yi akwai dokoki da ka'idoji. Ma farraqna fil kitabi min shay, ba abin da muka rage a cikin shari'a. Komai Allah ya mana bayani dalla dalla, ko ka samu aya kai tsaye ko ka samu hadisi yana fayyace abin da ake nufi. So daka in musulmi ya rayu yau jahili, ganin damarsa ne, ba gazawar Allah da ma'aiki wajen su yi maka bayani ba ne. Lalacinka ne da gazawarka da sakarcinka da lusarancinka yasa baka sani ba. Kuma ya ishe ka abin kunya, addinin da aka haife ka, aka haifi iyayenka da kakanninka, ƙila kai kanka yanzu ka yi shekara kaza a cikinsa, amma har yanzu baka iya shi ba, har yanzu baka san shi ba. To ka sani, duk abin da ka sani in baka san wannan ba, wallahi kayi asara. Yanzu a ce ga wani shekararsa 60 ya zama profesa, amma ba a addinin musulunci ba. Ba dole ne sai ka zama profesa a addinin musulunci ba, amma kar ka yadda kuma ka zama jahili a musulunci. Zama profesa ko a menene, amma in an taba ka a musulunci kuma a jika gyangyan. Ba dole sai ka zama malamin da zai yi fatawa ba, amma dai tun daga tsarki, alwala, sallah, qabali, ba'di, zakka, hajji, azumi, waɗannan aibu ne a samu musulmi ya kai shekara 40 wai bai san waɗannan ba, aibu ne. To duk abin da ka sani in baka san waɗannan ba, asara kai, a banza ka zo duniya. In an yi magana ce a ai professor ne a engineering, a banza.
Talaka ya girma sarki in dai baka iya alwala ba. Amma madalla da professor a ko menene a rayuwa, amma kuma ba daƙiƙi ba a musulunci. Alwalarsa tana fita tsaf, tsarkinsa yana fita tsaf, sallarsa za ta fita tsaf, in kabali ta kama shi da ba'adi ba matsala, a ko ina yake zai warware. Madalla da wannan. Ma a hasanar dina wa duniya iza tama'a. Me yafi daɗi a ce ga duniyar ga lahirar duk ka haɗa? Ba abin da yafi wannan daɗi. Amma abun mamaki, ka zama komai har idan ka ya lalace baka iya gani sai da tabarau, kana sa rabin tabarau rabi gani, kana raba ido, amma tsarkin ya daure ma baka iya warware shi ba. An ce wata rana wani babban mutum irin a tashar nan, kun san ana tafiya ana samun masallatai akan hanya. Aka tsaya za a yi sallah, aka gan babban mutum ne, aka tura shi aka ce to Alhaji bismillah a yi sallah. Ya ja mutane sallah, sai kabali ta kama shi. Ba ana idar da sallah, wani dan ustazi ya matsa kusa, ya ga shi alhajin nan ko gezau bai ma san ta sai dan kyara masa wai irin a asirce ɗin nan, ranka daidai kabali ta kama ka, sai rinka haka, wai so yake ya ga ina kabalin take. Ya ɗauka wani ƙwaro ne kabalin, so yake ga ta ina ta kama, ta ina zai ƙwace. Wannan asara ce ƙwarai da gaske. A wani labari da Malam Kabiru Gombe yake bayarwa, Allah ya kara masa lafiya. Yace wani professor ne, irin professosin nan masu raina mutane, yan boko. Kawai wata rana tafiya ta kama shi zai tafi ƙauyen su ziyara, to kuma ƙauyen sai an hau kwale-kwale. Ya je tarar da mai tuka kwale-kwalen nan, typical ɗan ƙauye, bai iya komai ba sai tuka kwale-kwale. Ya kalle shi, ya kalle shi, yace duk tsawon rayuwarka haka kake? Yace ƙwarai ko. Yayi tsaki, ya ce aikin banza. Yayi turanci, ya ce ka zo a banza zaka tafi a wofi. Saboda shi a wajensa tunda ba a yi boko ba, duk abin da aka yi aikin banza ne. Shikenan da Allah zai nuna masa sai aka hau kwale-kwale. Ka san kwale-kwale bai da maleji, ballantana ka san akwai mai ko ba mai. Dole tafiya suke da man su a galan manually, tsakiyar ruwa zai iya mutuwa sai su ƙara. To shi ɗan ƙauye ya manta bai ɗauki mai ba, kuma mai ya ƙare a tsakiyar rafi. Da haka ya ce da profesa, "Profesa, mai ya ƙare, ka iya linƙaya?" Ya ce bai iya ba. Shi ba sai rama, ya ce aikin banza, ka zo a banza za ka mutu a wofi. Ya ce sai kai ta kanka. Kawai sai ya danna ruwa ya ba profesa. To ba abin da ka cancanta a ce ka zo a banza ka tafi a wofi in baka san shi ba irin addininka, musamman farillan ainihi, farillan ainihi, yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake sallah. Amma yau zaka sha mamaki, wallahi akwai mutanen da ake ganin shehunnai ne, har shan kafarsu ake, amma wallahi ba su yi alwala ba. Kila iyayensu sun yi shekara 100 suna sunan malamai, amma su ba su yi karatun ba. Ba su yi karatun ba. Kaga alwala kamar za a wanke kafaɗa, wai hannu ake wankewa. Kamar wani irin karati ɗin nan na 'yan karati haka, wai alwala ce. To wannan fa shehin kenan, me kake tsammanin muridin zai zama? Kaifa ma yakunu almurabbi yakunu murabba, haka Larabawa suka ce. Barewa ba ta gudu ɗanta yi me? Ya rarrafe. Idza kana rabbul baiti biddufi dariban fashimatu ahli albaiti kulluhum raqasu. In mai gida ya zama mai kiɗa da kalangu, ƴaƴan gida dole su taka rawa. To Allah ya gyara. Shi yasa social media ta yi bankada. Wallahi. Social media nan da kake gani, a bita a sannu. A bita a sannu. Amma akwai da yawan mutanen da ba daban TikTok ba, ba dan Facebook ba, da sun ci da buguzan, da sun tafi da rabon mutane da yawa. Yanzu kai da ka gane shehuwa na duk girman rawaninsa bai iya alwala ba, ka bi shi in kana da hankali? Ai abu ɗaya za ka yi masa na gata, ka je ka ce algaftu malam, a ɓoye kar a ji, ka raɗa masa, a koma a lura da ahalari. A koma a gyara ahalari, akwai matsala. To shi yasa zaka ga, to dai Allah ya kiyaye ba ku. To da haka dai Adiyu dan Hatim, Allah ya ƙara masa yadda, mafarauci ne, da haka gashi yana ta tambaya akan sana'arsa.
Kai ma sai ka je kai ta tambaya akan taka sana'ar har komai ya fito maka fili. Dan canji ne kai yi ta tambaya akan meye hukunce hukuncen canji dan ka ci halal, domin cin halal din shi zai baka damar ka bauta wa Allah ya karɓa. Shi zai baka damar duk abincin da iyalanka za su ci halal suke ci, da haka su ma za su zama mutanen ƙwarai saboda sun ci abincin ƙwarai. Amma matuƙar aka ci mugun abinci to kar kai tsammanin zuciya za ta zama mai kyau, kar kai tsammanin kuma za a aikata aiki na gari. Allah ya sa mu gane. Adi dan Hatim ya ce wa sa'altuhu an saydil kalbi, na tambayi annabi game da farautar kare, fa qala ya ce ma amsaka alayka fa kul, abin da karanka ya kama maka kaci. Fa in akhadha al kalbu fa inna akhadha al kalbi zakatun, domin kamun kare daidai yake da yanka a wajen dabba. Idan kare ya kama dabba ko ya kashe ta za a iya ci kamar dabbar da aka yanka. Wa in wajadta ma'a kalbika aw kilabika kalban ghayrahu, amma idan ka tadda tare da karanka ko tare da karnukanka wani karen daban ba su ba, fa khashita sai ka ji tsoron ayyakuna akhadahu ma'ahu, wannan karen yana cikin wanda suka yi tarayya wajen kama dabbar da naka, wa qad qatalahu, kuma dabbar an riga an kashe ta, fala ta'kul, karkaci. Amma da zaka tarar da dabbar bata mutu ba, to a nan koma wani kare ne ya kama zaka iya kwata daga hannunsa sai ka yanka ta. To yankan da kai mata ya halatta maka kaci. Da haka ya ce idan ka tarar da karanka ko karnukanka tare da wani karen sai ka ji tsoron cewa wannan karen shi ya kama ko kuma tare da shi aka kama kuma dabbar an kashe, to karkaci. Fa inna ma zakarta smallahi ala kalbika wa lam tadhkurhu ala ghairihi, domin karanka kadai kai wa bismillah ba kai wa karan wani bismillah ba wajen tura shi. An gane ko? Imam Abu Hanifa ya ce ma'ana qaulihi ta'ala mimma amsakna alaikum mimma sidna lakum, abin da Allah yake nufi da ya ce fa kulu mimma amsakna alaikum yana nufin mimma sidna lakum, na daga abin da suka farautan muku. Hadisi mai lamba ta 1258, hadithu Adi ibn Hatim, hadisin dai Adi dan Hatim Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce idza arsalta kalbaka, idan ka saki karanka ka tura shi ya kamo maka dabbar farauta, wa sammaita kuma kai bismillah, fa amsaka sai ya kama, wa qatala kuma ya kashe, fa kul ka ci. Wa in akala, in kuma ya fara ci, to fala ta akul, kai ka ci. Fa inna ma amsaka ala nafsihi, dan a nan ya nuna kansa ya kamawa. Wa idza khalada kilaban, idan karanka kuma yayi gwagwarmaya da wasu karnukan, lam yuzkar ismullahi alaiha, karnukan da su ba ai bismillah ba wajen tura su, fa amsakna sai suka kama da karanka da su duk suka haɗu suka kama dabbar, wa qatalna kuma suka kashe ta, fala ta'kul, karkaci. Fa innaka, domin kai la tadri baka sani ba, ayyuha qatala, waye daga cikin su ya kashe, nakan ne ko sauran ne. Wa idza ramaita sayda, in ka jefi dabbar farauta da abin jifa ko ka harbe ta da bindiga, fa wajadtahu sai ka same ta ba'da yaumin, bayan kwana ɗaya da harbin, aw yaumaini ko kwana biyu, laysa bihi illa atharu sahamika, babu wani tabo a jikinta sai na inda kibiyarka ta soke ta, fa kulka iya ci. To shi ma wannan mas'ala ce mai zaman kanta, tana nuna mana hatta a da cikin abubuwan da ake farauta da su akwai me kayan harbi. Zai yi bindiga, zai yi kibiya, zai yi mashi, zai yi majaujawa, zai yi gwafar danko, duk ana farauta da su. To shi galibin dabbar da ake harbinta, idan aka harbe ta in ta takan yi nisa kan a cin mata, musamman dabbobin dawa manyan masu ƙarfin rai, suna da ƙwarin rai. Suka ce zaki sai ka harbe shi ya kwana biyu da harbin a jikinsa bai mutu ba. Kura ma tana iya haka, damusa ma tana iya haka, gwanki ma yana iya haka. Manyan dabbobin farauta sai ka harbe su da abin harbin a jikinsu amma ba su mutu ba. Kai wani lokaci sai ka harbi zaki da kibiyar ta huda shi amma ya ci gaba da rayuwa. Kuma za ka rinka ganin yana yawo da kibiyar amma bata kashe shi ba, saboda suna da ƙarfin rai. Ko kare ne a nan a dabbobin gida ko ana faɗa wannan kare yana da ƙwarin rai.
Bugewar da mota za ta yi wa akuya ta mutu, in ta yi wa kare sai ya kaɗa kansa ya gudu, saboda suna da ƙwarin rai. To wani lokaci idan ka harbi dabba farauta, shi yasa ai hikimar da ta sa maharba suke sa wa kibiyar su dafi kenan. Me amfanin dafin? Yayi sauri ya kashe musu jiki su faɗi. Da haka idan aka harbi dabba da kibiya, kibiyar ta huda inda dafi a jikinta, dafin yana shiga, to sai ya fara aiki, sai ya kashe wa dabbar jiki sai ta faɗi. Shine amfanin dafin. Amma in dan kawai kibiyar ce, wata dabbar ƙarfinta ma yafi na kibiyar ka, sai ta tauna kibiyar ma ta haɗiye ta. To amfanin kibiyar kawai ta ɗan huda jikin, dafi kuma ya shiga. To amma duk da haka saboda ƙwarin rai da Allah ya musu, wata sai kaga an harbe ta sai ta tafiya kwana biyu gaba. To wani lokaci mafarautan da suka san haka, in suka harbe ta suka san kuma sun harbe ta a makasa, ko sun san harbin da suka yi mata akwai dafi a jikin kibiyar su, da haka sun san ko ba daɗe ko ba jima wannan harbin zai kashe ta, to sai su yi ta bin sawunta. To shine annabi yake ba da formula a nan. Wata dabba zaka ga an harbe ta sai bayan kwana biyu da harbin za a cin mata inda za a same ta ta faɗa a can. To shine annabi ya ce idan ka harbi dabba da abin harbi sai ka cin mata bayan kwana ɗaya da harbin ko kwana biyu, ka tarar ta faɗi ta mutu. To abin da zaka fara dubawa shine a jikinta akwai wani harbin banda naka? Idan akwai wani harbin banda naka, to ya nuna ba kai kaɗai ka harbe ta ba, to a nan ba za ka ci ba. Domin baka san wanda ya harbe ta musulmi ne ko ba ma guje ba. In ba ma guje ne shi baya bismillah, in arne ne ma shi baya bismillah. Kai ne wajen harbi tunda kai musulmi ne zaka ce bismillah sai ka harba. To a nan ko ka kashe ta zaka iya ci saboda kai bismillah. To haka na wani lokaci sai bayan kwana biyu. To shine manzo Allah ya ce idan ka tarar da a jikin dabbar babu wani miki ko wani wajen da wani kibiya ko harbi ya shige ta sai wajen kibiyar ka kadai, to sai ka iya ci ko da ka tarar da ita a kashe a mace. Wa in waqa fil ma'i, amma idan dabbar da ka harbe ta da ta je garin gudu sai dafi ya ɗauke ta sai ta fada ruwa sai ta mutu a cikin ruwa, to a nan kuma fala ta akul, ba za ka ci ba. An gane ko? Domin wannan ya nuna ba harbin ka ne ya kashe ta ba, me ya kashe ta? Ruwa ne ya kashe ta. To shi ko abin da ruwa ya kashe in ba dan cikin ruwan ba ne sunansa mushe, ba a ci. Yanzu da akuya za ta fada rijiya ta mutu ba za a ci ba, saboda ita ba ƴan ruwa bace. Da haka ruwa ya kashe ta, ta yi mushe, daidai ne da ta ci maganin ɓera ta mutu, mushe ta yi. Amma shi kwa kifi a ruwan ake bin sa a kamo shi a fito da shi kuma a kashe kuma a ci. Saboda duk dabba cikin ruwa ita ba a yanka ta sai in an ga dama. Ko mutuwa ta yi a cikin ruwan za a iya ci. Hatta su dorinan ruwan nan da kake gani ana cewa dorinan ruwa, an gane ko? Karan ruwa, aladan ruwa, jakin ruwa, duk ba ana faɗa ba? Duk da Imam Malik yake makaruhi ne, aka ce saboda me? Annabi fa ya ce alhillu maitatuhu, duk mataccen ruwa za a iya ci. Sai Imam Malik ya ce to ai ku kuka bata, ku kuka ce da shi kare, ku sa masa wani sunan ba kare ba, dan me za ku ce masa karen ruwa? To su kuma mutane galibi sukan kwatanta dabbar dawa ne da dabbar gida sai su ba su suna. Kuma wata hikimar Allah zaka ga duk dabbobin da ake da su a daji akwai irin su a me? A gida, sun so su yi kama. Akwai jakin gida, jakin dawa, karen gida, karen dawa, aladen gida, aladen dawa, ko duk akwai wannan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce idan ka kashe dabbar farauta ta gida a ta dawa a aikin haji, to kafara ka shine kai sadaka da me? Irin ta ta gida. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in minas sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib faman itada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am. A wata qira'ar fajaza'u mithli, a wata qira'ar fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am. Sai Allah ya ce ya hukumu bihi zawa adalin minkum hadiyan baligal ka'aba. Mana idan ka kashe zomo a gida a dawa, to ai akwai makamancin zomo a gida. Idan ka kashe barewa a dawa, akwai makamanciyar barewa a gida. Mecece makamanciyar barewa a gida? Akuya. Akuya.
In ka kashe ɓauna a dawa, akwai makamanciyar ɓauna a gida, ita ce me? Saniya. In ka kashe abin nan me yake da suna gwanki a dawa, to akwai makamancin gwanki a gida, me kenan? Raƙumi. Yasa Bahaushe yake cewa saniya a ɓauna saniyar dawa, saniyar daji. To shi kuma akwai raƙumin daji ko shine gwanki ko makamancin haka. To haka nan a ruwa zaka samu da yawan dabbobin ruwa akwai irin su a tudu. Akwai dabbar da take a ruwa in ka kalli ta tudu sai kaga tayi kama da ita, kare tayi kama da karen gida, to shine sai a sa mata suna a ce karen ruwa. Wannan tayi kama da aladen gida sai a ce aladen ruwa. Wannan tayi kama da jakin gida sai a ce jakin ruwa, da ire-iren haka. To da haka dai manzo Allah ya ce idan dabbar dawa aka dabbar farauta aka harbe ta sai ta fada ruwa ta mutu a ruwa, to ba za a ci ba saboda tayi mushe ne. Hafiz Ibn Hajar ya ce faɗin da Annabi ya ce wa in ramaita sayda fa wajadtahu ba'da yawmin aw yawmaini laysa bihi illa atharu sahmika fakul, sai ya ce wa mafhumuhu, abin da wannan yake nunawa annahu idza wajada fihi athara ghairi sahmihi la ya'kulu. Idan da zaka harbi dabbar farauta bayan kwana ɗaya da ko bi da harbinta sai ka tadda ita ta mutu, amma sai ka je ka tarar da kibiyoyi a jikinta ba iya kibiyarka ba, ko ka tarar da bullet bullet a jikinta ba iya bullet ɗinka ba, to ba za ka ci ba, saboda ya nuna ba kai kaɗai ka harbe ta ba. Sannan ya ce wa qad ja'at fihi ziyadatun min riwayati Sa'id ibn Jubair an Adi ibn Hatim inda Tirmizi wan Nasa'i wa Tahawi bi lafzi idza wajadta sahamaka fihi wa lam tajid bihi athara sabu'in wa alimta anna sahamaka qataltahu fakul minhu. Da haka a wata ruwayar ita ma dai ta hadisin Adi dan Hatim din ta hanyar Sa'id dan Jubairu a wajen Tirmizi da Nasa'i da Tahawi, lafazin shine annabi ya ce idza wajadta sahamaka fihi, in ka tarar da kibiyarka a jikin dabba bayan ka harbe ta da kwana ɗaya ko biyu, walam tajid bihi athara sabu'in, kuma baka tadda inda wani kyarkeci ko wata dabba mai cin nama ta yakushe ta ko ta cije ta ba, wa alimta kuma ka tabbatar anna sahamaka qatalahu, cewa kibiyarka ce ta kashe shi, to fa kul minhu, ka iya ci. A inda kuma annabi ya ce wa in waqa'a fil ma'i fala ta'kul, in ka ya fada ruwa karkaci, malamai suka ce yu'khadhu sababu man'i akalihi min alladhi qablahu li'annahu hina idhin yaqa'u at-taraddudu hal qatalahu as-sahmu aw al-gharqu fil ma'i. Abin da yasa aka ce ba za a ci ba domin kokonto ne, zai iya yiwa ba kibiyar ce ta kashe shi ba, dilmiyar da ya a ruwa ita ce ta kashe shi. Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Sahih Muslim ya ce idza wujida as-saydu fil ma'i ghariqan haruma bil ittifaqi, in aka tadda dabbar farauta a ruwa ta dilmiya ta mutu, duk malamai sun haɗa kan ba za a ci ba. Yanzu kawai barewa ce ka zo ka tarar da ita a ruwa ta mutu, to ba za a ci ba. Duk malaman musulunci sun haɗu ba za a ci ba, domin an tabbatar ruwan ne ya kashe ta, da haka ba za a ci ba, ba wani saɓanin malamai akan haka. To bari mu cika hadisi ƙwaya ɗaya, in ya so sai mu tashi a babi ko? Hadisi mai lamba ta 1259, hadisu Abi Sa'labat al-Khushani, hadisin Abu Sa'labat al-Khushani, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qultu ya nabiyallah, nace ya ma'aikin Allah, inna bi ardi qaumin ahli kitabi, mu muna garin waɗansu mutane ko dai kiristoci ko Yahudawa, su ake kira Ahlul kitabi. Afa na akulu fi aniyatihim, za mu rinka iya cin abinci a kwanukan su? Yanzu kai ne kake rayuwa a garin da ba na musulmi ba, kiristoci, an gane ko? Kila kana rayuwa a Fatakwal, kila kana rayuwa a Wari, kila kana rayuwa a Enugu, wajen da duk su suke sai da abinci, a hotel hotel ɗinsu ake siyan abinci, restaurant restaurant ɗinsu, su ne masu sai da amala, masu sai da teba, masu sai da agada. In dai zaka siya sai dai su baka a kwanan su. To ya zaka yi? Kuma gashi ba musulmi ba ne ba. To shine ɗaya daga cikin sahabbai yake tambaya cewa idan mun samu kanmu a irin haka ya zami? Wa bi ardi saidin, kuma muna rayuwa a ƙasar da ake farauta. Asidu bi qausi, nakan yi farauta da kibiyata.
Wa bi kalbi, kuma nakan yi farauta da karena, allazi laysa bi muallamin, karen da bai da ilimi, ban koya masa ilimin farauta ba. Wa bi kalbil muallami, kuma nakan yi da karen da shi kuma na koya masa ilimin farauta. An gane ko? Sai ce fama yasluhu li, to a cikin waɗannan abubuwan da na ambata maka ya ma'aikin Allah, wanne ya halatta gare ni in ci? Shin zan iya cin abinci a kwanukan da ba na musulmai ba? Me yasa aka yi wannan tambayar? Waye gano? Musulmi kadai shi ya san ruwa mai tsarki. A musulunci ne kadai ake da me? Ruwa mai tsarki. Su a wanda ba musulmi ba ba ruwa mai tsarki. Duk ruwa ruwa ne. Dan fitsari ya shiga ruwa su ba ruwansu, ruwa ne za su iya wanke ma kwano da shi. Amma kai ne musulmi kasancewa fitsari najasa ne, ba za a wanke kwano da fitsari da ruwan da fitsari ya shiga kuma a ci abinci a cikinsa ba. To wannan shi yasa. Kuma wannan yake nuna maka ranar ilimi, domin malaman fiqh suka ce irin wannan hukuncin da ake wa arni ana iya ɗabbaka shi akan jahilin musulmi. Ba wai ta akai shi ma ya zama arni ba, amma menene abin da yasa daman su ma ake kyamatar su? Rashin ilimi. Kai ma za a iya maka haka. Shi yasa mai muktasar ya ce yanzu da zaka zo zaka yi sallah ka rasa tufafi, sai tufafin jahili, ba za ka yi sallah da shi ba, sai ka wanke, saboda shi bai san tsarki ba. Dan mutumin da yake jahili da arne a wajen fitsari ɗaya suke. Yadda arne zai buga wandonsa ya fitsari ya mayar da wando ya ɗaure, haka shi ma jahili zai maka. An gane ko? To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka tambaye shi game da irin wannan, in an samu hali a irin wannan yanayi ya za a yi? Sannan karnuka ne, wasu ka koya musu, wasu baka koya musu ba. Wannan tsohon kare ne kun saba, wannan kuma sabo ne, yau aka fito farautar duk tare da shi, duk kuma aka fito dawa, duk aka je da su farauta, kuma duk suka shiga daji suka yi kamu. To shin ya halatta a ci ko bai halatta ba? Qala, sai annabi ya ce da Abu Sa'laba, amma ma zakarta min ahlil kitabi, amma abin da kai tambaya kuwa game da shi na Ahlul kitabi, cewa za a ci daga kwanan su ko ba za a ci ba, sai annabi ya ce fa in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha. In dai zaka samu wani kwanan banda na kiristoci, to kakkaci a kwanan kiristoci, karkaci, saboda kwanan su suna cin alade, suna shan giya, suna cin abubuwan da kai haramun ne a addinin kakaci. An gane ko? Da ka ci abinci a kwanan arna, gwanda ka ci a me? A leda. Gwanda ka ci a leda. Ballantana yanzu zamanin cututtuka ma, in kana da wayo da hankali, ba kowane kwano za a miƙo ma ka duma baki ka ci abinci a cikinsa ba, ba kowane cokali za ka ɗauka ka maka a bakinka ba, ba kowane kofi za ka ɗauka ka maka a bakinka ba. Shi yasa za ka ga masu wayo cikin masu sana'a a yau da suka gano wannan, su kansu sai suke amfani da ledoji. Ko shayi ka je, mai shayi sai ya fara sa mai leda sannan ya zuba maka, sai a cire maka sai ka tafi da shi. Amma wani kawai saboda tsabar hauka ka je ai talabto maka kofi a moɗan shayi, kuturu ya sha, wani ya sha, ko mai kazuwa ya sha, kawai sha kake yi. Na ai duniya ta wuce wannan yanayi. A da aka yi wannan. In da mutanen da sun yi wannan mu'amala, Allah ya ƙyale su. Kai na yanzu ba irin su ba ne. Kuma ka gane abincinka da kake ci ba irin na da ba ne ba. Iskar kama da kake sha ta yanzu ba irin ta da bace. Mutanen da sun fi mu'amala da abubuwa natural na asali. To su galibin waɗannan abubuwa na asali natural suna da sinadaran da suke ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi ta kashe cuta. Zaka ba ƙaramar cuta bace za ta buge tsoho a da. Shi yasa akwai cututtukan ma da da ba su san su ba, ba wai ba cututtukan ba ne, akwai su, amma suna da garkuwar jiki mai ƙarfi. Za su sha mangwaro wanda ba a yi masa feshi ba, za su sha kaza, takin zamani ne, ba wata cuta. Amma yanzu duk kayan itacen ma feshe-feshen nan ya lalata su, ya kashe musu quality. Da haka yanzu duk garkuwar jiki ba ta da ƙarfi, cuta kaɗan sai ta buge ka. Shi yasa yanzu cututtukan sun fi fitowa ana ganin su. To da haka ya kamata ɗan yanzu ya yi hattara. Ka yi hattara, ba komai zaka je ka maka wa cikinka ba, ba komai zaka je ka maka wa bakinka ba. Yanzu zaka ga masu tsantseni ma ko irin public toilet ɗin nan ba sa shiga. Duk matsatsin da za su shiga ba za su shiga ba. Sai ka je ka ɗauko ta cutar da sai ka shekara 10 kana neman maganin ta baka warke ba, musamman mata. Ban ɗaki na airport, ban ɗaki na kasuwa, ban ɗaki na asibiti, ban ɗaki na kaza, ba kowanne zaki je ki maka jiki ki zauna ba. Ko kai namijin Musamman irin banɗakunan nan na bature na tangaran wanda sai jikinsu ya taɓa jikinka, to kar ka hausu. Ahir sai wani ta cutar tana nan a jikin tangaran ɗin sai ta maku a jikinka. A zo a rasa ina ka ɗebo ta, kai ta wahalan magani. Haka duniya ta canja, mu ba a hankali, mu ba a hankali. Wannan shine abin da annabi yake hango mana tuntun talatale, ya hana mu mu'amala da kayan arna barkatai barkatai. Kuma musulunci tuntuni ya tanadi rigakafi. Annabi ya tabbatar da ana ɗaukar cututtuka. Da haka akwai cututtukan da annabi ya yi assigning ɗinsu, ya ce masu su kar ku yi mu'amala da su, ku rinƙa nesa da su. Yanzu cutar kuturta, duk da ana tutiyar yanzu an kashe ta a duniya, amma manzo Allah tuntuni ya ce firra minal majzumi firaraka minal asad. In kaga kuturu ka gudu irin yadda in kaga zaki zaka gudu, saboda cuta ce wacce ana iya ɗauka kuma tana da ƙazanta. Shi yasa zaka sha mamaki waɗanda ba musulmi ba ma ba sa mu'amala da kutare, amma yau zaka samu musulmai kawai saboda tsabar shiga da ka sai samu kuturu yana ta yawo a tsakanin mutane, a madadin a kama shi a killace shi a yi masa gata. Amma yau zaka tarar mahaukata duk mun sake su a cikin mu, ya ci kashi ya ci kazanta, kuma ya zo moɗar da kuke shan ruwa ya daɓa mata hannu, ya je shi ma wajen mai shayi a bashi shayi ya sha, kai ma an jima ka je ka sha. Ya kamata mu yi hattara, ya kamata mu gane. Da haka kowa ya zauna lafiya, Bahaushe ya ce kowa ya kwana lafiya shi ya so, in an kiyaye shi kenan. Shine manzo Allah yake cewa amma ma zakarta min ahlil kitabi, amma abin da ka ambata na Ahlul kitabi cewa ba ku samun abin da za ku ci sai kwanukan su a garuruwan su, sai manzo Allah ya ce fa in wajadtum ghayraha, in kun samu wani kwanan da ba nasu ba, fala ta'kulu fiha, kar ku ci a kwanan su. To sannan malamai suka ce saboda su suna yin kwanuka na ƙashi, kuma ƙasusuwan nan wasun su na mushe ne, wasun su na abin da bai halatta ka ci ba ne, musamman maguzawa a cikin su. Zaka je ka tarar da ba maguje yayi cokalin ƙashi, kuma ƙashin nan kila na wata mushen dabba ce. Manzo Allah ya ce wa in lam tajidu, amma idan ba ku samu ba fa a babin larura, faghsiluha wa kulu fiha, ku rinka wankewa sannan ku ci. Ma'ana ko ka tarar kwanan a wanke yake, in dai na kafiri ne, in dai na bayahude ne ko kirista ne, ballantana ba ma guje. Ko restaurant kaje na kiristoci, na Ungozi, na Ijiyoma, za ta baka abinci, ba za ta iya zuba maka a kwano ba, a leda ba, kuma kai baka da kwano, dole sai plate ɗinta, to a je a sake wankewa. Kuma ba ita za ta wanke ba, ka ɗauki fiye wata ka fita gefe kai ka sake wankewa. Wannan ita ce ka'idar addini, haka manzo Allah ya faɗa. Da haka ya ce fa illam wa illam tajidu, in ba ku samu wani ba, faghsiluha, ku wanke. Karka ce to ai a wanke yake, ai an fika sanin a wanken yake, wankin ka da nasu ba ɗaya ba ne. To sannan wa kulu fiha, in kun wanke kuma a iya zuba muku abincin sai ku ci. Wa ma sitta, abin da ka farauce shi kuwa bi qausika, da kibiyarka, fa zakarta smallahi, ka ambaci sunan Allah wajen harbin, fa kul, shi ma ka ci ko ya mutu. Wa ma sitta bi kalbikal muallami, duk kuma abin da ka farauce shi da karanka wanda yake da ilimin farauta, fa zakarta smallahi, kuma ka ambaci sunan Allah, shi ma fa kul, ka ci ko ya kashe. Wa ma sitta bi kalbika ghaira muallamin, amma duk abin da ka farauce shi da karanka wanda shi kuma ba mai ilimin farauta ba, fa adarakta zakatahu, sai ka tarar da shi bai mutu ba, sai ka yanka, to fa kul, ka ci. Abin nufi in ka tarar ya mutu ba, karkaci karkaci. Imam an-Nawawi ya ce a wata ruwayar cikin sunan na Abu Dawud, Abu Sa'labat al-Khushani ya ce inna nujawiru ahlal kitabi, mu muna makotaka da kiristoci ko Yahudawa, a madadin inna bi ardi qaumi ahlil kitabi wanda ya zo a ruwayar Bukhari da Muslim. To sannan ya ce wahum yadbakhuna fi qudurihimul khinzira, kuma suna dafa naman alade a tukwanansu da kwanukansu. Kaga illar ta fito a fili a wannan ruwayar ko? Imam an-Nawawi ya ce qad yuqalu hadha al-hadith mukhalifun lima yaqulu al-fuqaha, wani zai iya cewa wannan hadisin ya saba da abin da malaman fiqh suke cewa, fa innahum yaquluna, domin malaman fiqh suna cewa innahu yajuzu isti'malu awanil mushrikina idza ghusilat, ya halatta ai amfani da kwanukan mushrikai amma idan an wanke, wala karahata fiha, babu wani karhanci ba'dal ghusli ko ba'dal ghusli bayan an wanke, sawa'an wajada ghayraha am la, ko an samu wani ko ba a samu ba.
Wa hadha alhadisu, shi ko wannan hadisi, yaqtadi karahata istimalaha, yana nuna makaruhi ne yin amfani da su in wujida ghairaha ko in wajada ghairaha, in ya samu wani. An gane ko? Wala yakfi ghaslaha fi nafi alkaraha, wankewar bai kore karhancin ba. Wa inna ma yaghsiluha wa yasta'miluha idza lam yajid ghayraha. Abinda annabi ya ce ka wanke kai amfani da shi ne in baka samu wani ba. To amma su malaman fiqh sukan ce ba haka ba. To shine Imam Nawawi ya ce wani zai iya ganin akwai cin karo tsakanin maganar da hadisi da maganar da fuqaha suke. Sai ya ce wal jawabu, amsar da za a bashi, annal murada, abin da ake nufi, annahyu anil akli fi aniyatihim allati kanu yadbakhuna fiha lahmal khinziri wa yashrabuna al khamra. An hana cin abinci a kwanukan su da suke dafa naman alade da naman abin nan jaki. An gane ko? Yace kama sarraha bidhalika riwayatu Abi Daud, kamar yadda riwaya Abu Dauda ta bayyane haka. Wa inna ma naha anil akli fiha ba'da al-ghasli lil istiqdari, an hana ci ne a ciki ko da bayan an wanke saboda sai ya zama kazanta. Wa kaunuha mu'tada lin najasa, kuma irin waɗannan kwanukan ba sa rabuwa da najasa. Kama yukrahu al-aklu fil mihjama al-maghsula, kamar yadda an hana cin abinci a mihjama. Mihjama shine jakar wanzan. Mun san mutanen da in aka kaya kaya aka rasa mazubi sai a zuba a jaka. Dama akwai jakunkunan da ake zuba musu abinci ma a ciki, salka kenan, kamar tandawara, al'idawa ko al'idawa wata jaka ce mutanen da suke yi ta fata. To ana iya zuba mata abinci mai zafi domin fata ita tana riƙe zafi ya daɗe bai huce ba. Ana iya zuba mata abinci mai sanyi sai ya daɗe shi ma bai huce ba. Jakar fata a wajen mutanen da ita ce kamar food flask a yanzu ko flask. In mai zafi ka zuba mata za ta daɗe ba ta huce ba, in mai sanyin ne ma haka. To zaka samu mutanen da ba sa rabuwa da jakar fata. Ita ce da Larabci ake ce da ita idawa, da Hausa a ce tandawara. An gane ko? To wani lokaci saboda sabon sa abinci a fatar, a jakar, to wani lokaci ko jakar wanzami aka samu kawai sai a kyaba ma tuwo a ciki. Yo mutanen da ni na riski a ƙauye, idan ba ƙauye ya so yana son a zuba masa abinci babu abinci sai miƙa rigarsa a zuba masa tuwo. Wallahi haka zai tafi yana ci. To ita jakar wanzan, me yasa aka hana cin abinci a cikin jakar wanzan? Saboda ƙazanta, ba wai haramun ba. To shine wasu malamai suka ce su ma kwanukan arnan abin da yasa aka hana cin ƙazanta, saboda jakar wanzan yayi wa wani kaciya da ragowar jini a askar ya jefa ta a can, saboda ka san da dai ba ƙona suke ba, duk da kila suna wanke ta da ruwan magani, amma kai ka so inda kaciya aka ajiye wukar kaciya kuma a ce lomarka tana wajen. To sannan Imam Nawawi ya ce wa ammal fuqaha, usu malaman fiqh, fa muraduhum, abin nufin su, mutlaqu aniyatil kuffari, dukkan kwanukan kafirai, ba wai kadai tukwane ba, allati laysat musta'mala fin najasati, amma waɗanda ba amfani da su a ɓangaren najasa. Fa hadhihi yukrahu isti'maluha qabla ghasliha, to wannan makaruhi ne amfani da su kafin a wanke. Fa idza ghusilat, in ku an wanke, fala karahata fiha, babu karhanci, li'annaha tahiratun wa laysa fiha istiqdharun, domin sun zama tsarkaka, babu kuma wani abu na ƙazanta a tattare da su. Walam yuridu nafiyal karahati an aniyatihim almusta'mala fil khinziri wa ghairihi. Fatawar malaman fiqh ba suna nufin kore karhanci ba game da kwanukan kafirai wanda ake amfani da su wajen dafa alade ko cin naman alade ko mana an haka minan najasati, na daga dangin najasa. Wallahu a'lamu, Allah shi ya baro kansa sani.
Ba da lada.
To mun zo ƙarshen hadisi kuma mun zo ƙarshen babi, sai mu tsaya a nan, daman lokaci ya cin mana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.